Malam, menene namijin dare ko kuma aljinnul ashiq? Shin fitarsa daga jikin bil'adama yana da wahala? Ko kuma in ya fita yana dawowa duk sanda yake so? Kuma tasirinsa iya ina ya tsaya? Wannan ita ce tambaya dangane da aljinnul ashiq. Tambaya ta ƙarshen, menene alamomin da zan gane cewar ina tare da aljinnul ashiq, wato a Hausa ana cewa namijin dare? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farko shi dai shafan aljanu wannan abu ne da tabbas ne, haƙiƙa ce, waƙi'i ya tabbatar, kamar yadda kuma nusus na shari'a suka yi ishara zuwa gare shi. Misali, a cikin Alƙur'ani Allah ya ce: "Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas." Ƙarƙashin wannan ayar, Al-Qurtubi ya kawo magana cewa wannan yana nuna cewa wannan shafan aljani gaskiya ne, aljani ya shafi bil'adama gaskiya ne, ya sabbaba masa wato rashin lafiya da shauransu. Saboda haka kuma za a ji addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake neman tsari daga hamazati shayatin, da kuma yana cewa wa an yahdurun ko wanda hakan yakan tabbatar da cewa aljanu akwai su, kuma batun shiga su cikin ɗan adam da haifa masa tasiri mara kyau da menene da menene, wannan abu ne tabbaci, kamar yadda kuma waƙi'i ya tabbatar, kamar yadda ake gani. Kuma wannan cutar ta aljanu duk duniya ce, ba iya Afirka ba ko iya Najeriya ko ina, duk duniya akwai ta, illa iyaka kowa da irin gilashin da yake sawa ya kalle ta. Kamar Turawa da waye, akwai waɗanda su scientist galibi wasu ba su yarda da wani abun da yake mawara a ɗabi'a ba, abin da yake bayan nature. Kawai iya abin da sense organ suke iya riska su ne abin da suka yarda da shi da waye da shauransu, wasu haka ne. To shi yasa su akwai irin fassarar da za su yi wa abun, kuma in sun yi bincike akwai irin abin da za su faɗa. To amma dai shi shafan aljani, abin da ake nufi da shi wannan namijin dare, wato rashin lafiya ce ta ruhi, ma'ana ta spirit, wanda shi namijin dare kamar kowane aljani ne, irin cutar aljani shi ma dai haka yake. Kuma yana faruwa ne idan bawa bai katange kansa ba, bawa yayi kasala ga barin ɗa'a, yana yin wasa da sallah galibi kenan. Saboda haka yana da alamomi wanda ake iya ganewa. Mace wadda wannan ya same ta zata dinga jin kamar numfashin wani mutum tare da ita a shimfiɗa, ko da ita kaɗai ce tana kwance tana bacci, zata dinga jin kamar ba ita kaɗai bace, akwai wani a tare da ita. Wani lokacin zata ji wani yana shafa mata jikinta ko yana mata wasa da gashinta. Wani lokacin zata dinga jin zafi a wasu ɓangarori na jikinta, misali ko wuyanta ko al'aura ko mazaunai ko cinyoyi misali. Wani lokaci zata ji kamar wani mutum yana rungumarta ko yana fusgo ta zuwa gare shi gaba daga zuwa gaba ko kuma ta gaba ko ta baya. Wani lokaci zata dinga jin kamar wani mutum yana ɗamfare da bayanta, kuma zata dinga jin kamar tana ɗan fa'idantuwa da kasancewarsa haka ɗin. To amma kuma ba za ta iya waigawa ta tabbatar da hakan gaske ne ko ba gaske ba ne ba. Wani lokacin zata dinga jin wani yana taɓa jikinta, misali yana taɓa al'aurarta, kamar yanai mata wasa haka na jima'i irin wannan. Sai kuma abun sai ta ji kaman ba bacci take ba, kaman ido biyu, kaman ba ido biyu ba. Wani lokacin wasu ƴan kaman kadamat, kamar irin an daki abu guri ya kumbura haka, kamar wasu ƴan ƙuraje, amma ba ƙurji ba, irin mai ɗan faɗi ɗin nan, ɗan ya dinga ɗan tattashi, ko fushin me ake cewa, ko hudar jini ko mene, wani suna dai da Hausawa suke gaya mishi, zai dinga ɗan fiffitowa a jikinta ko a ƙafafuwanta ko a cinya ko a ƙasan baya haka. Kuma daga cikin alamomin, wani mace in ta ga wanda yake neman aurenta ko mijinta, sai ta dinga jin ƙunci a ranta, bata jin daɗi. Eh, ta dinga jin ba daɗi. Sannan kuma daga cikin alamunsa, Yawan haihuwar mushkila tsakaninta da miji, da ɗan abunda bai taka kara ya karya ba sai hargitsi da rigima. Wannan kaɗan ne daga cikin alamomin wato aljinnul ashiq. Hanyoyin rabuwa da shi: yawan addu'o'i, zikirai da yawan sadaka, magunguna wanda ake iya gani da yawa wanda suka zo cikin Alƙur'ani kaman irin su zuma, da kuma wanda suka zo a nassoshi na hadisai irin su habbatus sauda, irin su man zaitun da aka yi masa karatu, aka karanta mishi ayoyi, a sha, a shafa jiki, miski, baƙin miski, ganyen magarya a sha ayi wanka, haltiti, sannan kuma da aure ma. Wani zubin aure kawai in aka yi ake halaka shi. Aure kawai yakan iya tafiyar da shi. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu, ya tsare mu. Ma'assalam.